Esther Hindi, babbar jami'a kuma shugabar ƙungiyar mata masu fama da cutar HIV AIDS a Najeriya, ta yi mana ƙarin bayani a game da nasarori da ƙalubalolin da ake fama da su yayin da ake yaƙi da cutar HIV.
A gaskiya dai, in muka duba da lokacin da aka fara wannan fafatuka na da kuma gwagwarmaya da cutar HIV tun a shekaran 1989 kenan, wanda first infection din ya fara, a zuwa yau, gaskiya Najeriya ta samu ci gaba sosai. Domin lokacin da aka fara ainihin gwagwarmaya da wannan kalubala, lokacin da ba magani, ya zo ya zamanto cewa mutane ana siyan magani, wanda a lokacin da ake siyan maganin kuma gaskiya ana siyan shi da tsada ƙwarai, yayin da ya sa mutane da yawa sun rasa rayukansu domin rashin magani, da kuma ba za su iya samu magani su saya ba. To amma da ikon Allah sai ya sa cewa a shekara 2020, 2005 aka samu magani, wanda aka samu asibitoci, manya-manyan asibitoci a ƙasa wanda suna basuwa, wanda ana siye shi amma da kuɗi kaɗan. So kaga daga can ya zama tun babu ya zama to akwai, har ya zama yanzu ana samun shi kyauta ba tare da sai an biya ba. So kaga ana son a samu test kit na abunan na awon jini, saboda kowa ya auna kanshi ya san matsayin shi ga wannan cuta din, domin akwai wanda mutane suke nan ɓoye da ba su san cutansu ba. Zai iya zamanto cewa mace tana iya haifar da yaro ya samu wannan ƙwayan cuta. Yana iya zama wani zai iya samu ta hanyoyi da yawa. Kaga ana ba mutane jini a asibiti, ana a lot of emergency da sauransu, a ba mutane, wani yana da shi baka sani. Amma kaga mutum ya auna jini, ya san duk matsayin shi, yana shan magani, wayannan abubuwan nan duk za a kare su. To dole ne gwamnati ta yi kwamitin kuɗi da kuma kayan aiki, sannan a yi a tabbatar cewa suna nan available, ba za a zamanto tsofar gaban cewa nan da shekaru kaza ba za a samu ba. Sannan na biyu kuma, samun maganin ya zamanto cewa kamar mata masu ciki, PHC namu, ƙananan asibitoci na community, ya zamanto cewa wayannan services ɗin nan suna nan available a duk lokacin da mutum ya tashi, ba sai ka shiga mota ka yi tafiya da nisa ka biya kuɗin mota, ko kuma sai ka je da nisa ka je ka karɓi maganin ka bai zamanto cewa yana da shi. Sannan kuma akwai issue na stigma and discrimination, da shi tsangwama da kyama da tsangwama na wannan masu ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Ka san yanayin da wannan na laluran HIV ta fara, ana gani kamar masu ɗauke da wannan cuta sai mutane ne masu zina, masu fasikanci, marasa addini da sauransu. Amma a gaskiyan gaskiya mun san cewa ba haka ba ne.